أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم، ورضوان الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضوان الله تعالى عن جميع مشايخنا مجيزين لنا والمرشدين لنا والمربين لنا والمرقين لنا والمفيدين لنا، وعن الذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna jaddada godiyanmu ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ara mana rayuwa, ya nuna mana wannan lokaci, muna tare da rayuwanmu, muna tare da lafiya, da muka haɗu a wannan babbar cibiya mai albarka a wannan gari mai albarka na Kaduna, wannan cibiya Buhuthul Jami'atul Hadith, wanda muke tattaunawa a janabin hadithan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muna cikin wannan littafi mai girma shahararre, wato Jami'ul Musnadu Sahih, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari, wanda an yi zama da dama a baya. Yanzu yau za mu tashi babi na biyu ne, muna kuma cikin kitabu na farko. Wannan babi na biyu din yana magana ne akan suwar wahayi, wato yanayin surar wahayi yadda take kasancewa. To saboda haka muna cikin murna da annashuwa da Allah ya kawo mu wannan lokaci din da za mu fara wannan babi a cikin wannan littafi, wanda yana farawa da haka: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن الحارث بن هشام سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيبسم عني وقد وعيت ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأي ما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيبسم عنه وإن جبينه ليتفسد عرقا. Wannan hadithi, idan mun koma mun kalli isnadin hadithin, za mu ga rijalai kamar guda shida, kamar yadda ya zama sudasiyil isnadi kenan shi hadisin, wanda daga cikin rijalan na farko shine Abdullahi bin Yusuf. Abdullahi bin Yusuf wani bawan Allah ne wanda dukkan malaman hadithi kusan sun tafi, ma'ana sun yadda da fiƙa ɗinsa, wato ingantaccen bawan Allah ne, kuma malami ne na shi Imam Bukhari ridwanullahi alai, wanda ya yi wafati. Shi dai ana ce mai Dimashqi kuma ana ce mai Misri. Ya yi wafati hijira tana shekara 218, shi Abdullahi bin Yusuf. Sannan wanda yake biye da shi shine Imamu Malik bin Anas ridwanullahi alaihi kenan, ridwanullahi alaihi, wato Imamu Darul Hijira, wanda martabansa da fadlansa, shaharansa, har ma sai a yi tunani kamar yadda akan buga misali, idan ka himmantu kana son ka bayyanar da shuhuransa, kamar ma kana so ka ɓoye shi ne shi Imamu Malik, wanda Imamu Shafi'i ridwanullahi alaihi da kansa yake cewa Imamu Malik hujjatullahi ta'ala ala kalkihi, shi wani hujja ne mai girma daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wato a bisa halitta.
Wurin abin da ya shafi shayar da ilimi da fatawoyi. To saboda haka shine na biyu a cikin wannan isnadi. Shi kuma an haife shi ne hijira tana shekara 95, kamar yadda malaman tarihi da malaman hadithi suke bayyanawa. Sannan kuma ya yi wafati hijira tana shekara 179. Mafi wannan shine kauli rajihi dai na malaman tarihi. Kuma shi da ma ce mai Imamu Darul Hijira an waraka gabarin cewa ina ne garinsu da sauransu kenan. To saboda haka wanda yake biye da shi shine Hisham bin Urwa. Hisham bin Urwa shi ma wani bawan Allah ne, masanin hadithi, jajirtacce a cikin abin da ya shafi ilmoma da yawa, ba ma ilimin hadithi kadai ba. Shi kuma an haife shi hijira yana shekara 61, ya yi wafati hijira tana shekara 145, shi Hisham bin Urwa. Sannan kuma mahaifinsa, sai kuma mahaifinsa shine Urwatu bin Zubair, wanda shi hasali ma yana cikin manya-manyan mutum bakwai ɗin nan, fuqaha saba'a, wanda suke garin Madina. To saboda haka shi kuma an haife shi ne hijira tana shekara 23, ya yi wafati hijira tana shekara 92, shi Urwa ne. Saboda haka kamar yadda aka faɗi dai, martabansa da zamowansa thiqa, kuma dukkan dai maratib na ilimi haka, ma'ana zamowansa ɗaya daga cikin fuqaha saba'a ne. To sannan sai Nana Aisha ridwanullahi alaiha, wanda ita dama Ummul mu'minina ce, ana ce mata kuma Ummu Abdullahi. Ana mata kunya da Ummu Abdullahi saboda maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mata wannan ne. Dalilin sa mata Ummu Abdullahi saboda Abdullahi bin Zubairi dan uwarta ne. Saboda haka sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiranta da Ummu Abdullahi. To saboda haka maza Allah ya aure ta shekara 2 kafin hijira. Sannan ya aure ta tana shekara 6, kamar yadda aka ruwaita da kanta take fara. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare da ita a lokacin tana da shekara 9. Sannan maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa fati a lokacin tana shekara 18. Sannan kuma ita na Aisha da ridwanullahi alaiha ta yi wa fati lokacin hijira tana shekara 57. Kuma sannan da ta yi wa fati din, wanda ya mata sallah shine Abi Huraira ridwanullahi alaihi. Saboda haka ita wannan baiwan Allah masaniyar fikihu ce, hasali lafazin da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta yi a kanta cewa ku zo nisfa dinakum min hadhihi al-humaira, a riƙi rabin wannan addinin namu, wato mamakon ilimin wannan addinin namu, to rabi a karɓe shi a wurin wannan baiwa Allah. Sannan kuma tana cikin mutum shida ɗin nan a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suka fi kowa ruwaita hadithi a wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tunana Aisha tana cikin su, wato su ne al-mikthiruna din da malaman hadisi suke faɗi kenan. To saboda haka sannan sai na gaba kuma shine ma'ana Haritha bin Hisham, wanda shine ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Haritha bin Hisham ya musulunta ne ranar da aka yi fatahu Makkata, kuma yana cikin mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi raƙumi 100. Wannan ya mai wannan ne saboda wal mu'allafati qulubuhum ɗin nan, kamar yadda malaman tarihi suke bayyanawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne don ya taro al'amuransa. Shi wannan ɗin Haris bin Hisham ne, shi ne yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kaifa yati kalwahi, yaya wahayi yake zuwa maka? Kaifiya, ko dai kaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanayin da yake zamowa idan wahayin ya zo, ko kuma a'a zuwan wahayin yanayin yadda yake zuwa ne.
To shine yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai yake cewa ahyanan yatini mithla salsalatul jarasi, wahayi yana zuwa mun ne wasu lokuta kaman karan kararrawa haka, yana zuwa mun da wannan siga shi wahayi din. Idan ya zo, wa huwa ashadduhu alayya, sai ya zama shine mafi tsanantuwa, wato mafi girma a gare ni ko kuma mafi nauyi a gare ni. Fa yubsimu anni wa qad wa'aytu anhu ma qala, saboda haka daga nan sai ya gushe, wato ya koma kenan bayan ya kawo sako. Daga nan ni kuma sai na ji na kiyaye duk abin da ya faɗa, bi ma'ana abin da ya zo min da shi na wahayi. Sannan wa ahyanan yatamathalu liyal malaku rajulan fayukallimuni, saboda haka wani lokacin sai ya sifantu da mutum haka, ya zo ta sura haka, kamar yadda yake zuwa a sura mafi yawa na Dihiyatul Kalbi, ko kuma ya zo a sura baƙo, kamar yadda ya zo a hadithin Jibrilu din ko kuma a hadithin Umar bin Khattab, cewa za ta yawmin ittala alaina rajulun shadidul bayad thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun. Ko ya zama asigar bako ya zo musu, tunda da asigar Dihiyatul Kalbi ne za su gane shi a sannan. To sai ya zama ya zo musu a wannan siga din na zamowan bakunta kenan. To yakan zo da irin wannan, ya tamathalu liyal malaku rajulan fa yukallimani, ma'ana sai yayi magana da ni, fa aima ya call, daga nan sai in kiyaye duk abin da ya faɗa. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha ridwanullahi alaiha take cewa walaqad ra'aituhu yanzuru alaihi alwahyi, hakika na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wahayi yana sauko mai fil yawmi shadidil bard, kuma a lokacin da wahayi yake zuwa mai din rana ne wanda ana tsananin sanyi, ga lokacin sanyi, amma fayabsimu an, a lokacin da mala'ika ya kawo wahayin, ma'aunin walaqad wa'aitu ma kala ko ma'aunin fa'ima ya kulu, ma'ana idan ya gushe kenan ya koma, sai ya zama idan na kalle shi sai na ga wa inna jabinahu la yatafassadu araka, saboda haka sai na ga goshinsa kamar zai tsage saboda gumi. Wannan yana nuna cewa lallai wahayi din yana da nauyi da yawa. To idan muka koma ainihin farkon tambaya din, kaifa yatikal wahayu din, yaya wahayi yake zuwa maka? Shi itiyanul wahayi din, malaman balaga suna cewa wannan majazul akali ne, saboda shi wahayin an sifanta shi da tafiya, kamar a ce wani ne zai zo, saboda haka ba hakika ba ne, majazi ne. Sannan kaifiyan kuma wahayi din, wannan hadisin ya zo da sifofi guda biyu daga kaifiyan wahayi. Ya zo da mithla salsalatul jarasi, ya zo da kuma ya tamathalu liyal malaku rajulan, wato ya zama ya sifantu da wani mutum ya zo mutu. A bayan wannan kaifiyatu din akwai wasu kaifiyoyin. To shi yasa idan muka dawo a gurguje kenan za mu ɗan ƙara tsintsintan wasu fa'idoji da wasu durasat da ke cikin wannan hadithi na biyu, kuma a matsayin babi na biyu, sannan sai mu tsallaka hadisi na uku a babi na uku kenan. Insha Allahu muna fatan Allah ya amfanar da mu, ya amfanar da dukkan musulman duniya gaba ɗaya, alfarman sayyidul wara sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa bakrina wa unthana wa hurrina wa abdina wa hadirna wa ghaibina wa ta'ina wa asina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.